Assalamu alaikum 'yan uwa masu albarka. Insha Allah, kamar yadda kuka gani a title na cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku gane alert ɗin ƙarya. Mu shiga cikin bidiyon. Yan uwa, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyo. Da fara za ka fara shiga cikin message na wayarka ko kuma inda kake ganin ainihin wato alert. Wato yadda za ka yi ka gane alert na ƙarya. So da yawa yanzu ana cikin wani yanayi wanda 'yan kasuwa suna tsananin buƙatar kuɗi, amma kuma ba a iya gane alert na ƙarya da kuma wanda ba na ƙarya ba. To insha Allah, idan kana amfani da UBA, Zenith, Sterling Bank, Access, Diamond, Polaris, me kowane kalar banki da kake amfani da shi a Najeriya, in dai ka amfani da wannan bidiyo, insha Allah ka kalle shi daga farko har zuwa ƙarshe, to za mu nuna maka hanyar da za ka bi domin ka gane alert na ƙarya. Ba za a sake yaudara ka ba. Idan ma can farko an yaudare ka, to a wannan karon ba za a yaudare ka ba. Na'am, a hanya ta ɗaya da ake gane alert ɗin ƙarya shine da fara za ka fara shiga cikin message na wayarka kamar haka. Bayan ka shiga cikin message na wayarka, wato sai ka yi amfani da balance. Misali, bari muku misali da nawa kamar yanzu kamar haka. Ga banki nan UBA misali yanzu, balance ɗina. Kun gani, ga balance ɗina na yanzu misali ina da naira 21,244 misali, su ne balance ɗina. To balance ɗina da suke haka, duk wanda ya ce ya turo mini da kuɗi, ko 1,000 ko miliyan, kai ko biliyan ko tiriliyan nawa ne ka turo mini, to zan ga cewa balance ɗina ya ƙaru. Ina fata kun fahimta. Tabbas idan har kuɗi na gaskiya ne, idan an turo maka, to dole ne balance ɗinka sai ya ƙaru. Idan ka cikin balance kaga kuɗinka, ko da an ce maka matsalar network ne ko wani abu, to ka yi cikin balance a bankin ka, ko kuma ka je wurin mai POS ka yi cikin balance, a yi maka cikin balance, ka gani nawa ne gare ka, sun ƙaru ko ba su ƙaru ba. Idan sun ƙaru, kuɗinka sun zo. Idan kuɗinka ba su ƙaru ba, yaudara ce, zamba ce, cin amana ne, kada ka yarda. Wannan shine hanya ta farko da ake ganewa. Hanya ta biyu kuma, duk saƙon da za a turo maka na banki ba a yin reply. Misali kamar wannan yanzu, kun gani gashi nan duk UBA ne, alert alert ne ga su, debiting, credit, ma'ana ko na tura kuɗi ko kuma ni an turo mini. Kun gani ga su. Ina fatan kun fahimta. To ba a iya reply. Misali yanzu a nan wurin wannan gashi ya turo 53,000, to ta ina za ka mishi reply? Ko da ma ka yi reply ba zai yi ba. In dai kamfanin banki ne, ko wani kalar banki ne a Najeriya, number su ba a mata reply. Ba a reply. Kada ku manta jama'a, ba a yi ma number banki reply. Duk wanda ya ce ya dawo maka da ya turo maka da kuɗi kai mishi reply, ƙarya yake, mayaudari ne, azzalumi ne. Kada ka yi amfani da wannan dama. Kuma ke ma ƴar uwa, kada ki amfani da wannan dama ki ce za ki tura saƙo. Da zarar ka tura ma lambar saƙo ta wani banki ko wanda baka gane ba, wallahi za a kwashe ma kuɗinka. Za a kwashe miki kuɗinki inda ake cikin wahalar kuɗin nan. Jama'a mu kiyaye. Jama'a mu kiyaye. Ba a tura ma lambar banki saƙo. Wannan shine na biyu. Sai kuma na uku, wato wani abin burgewa. Kun gani misali yanzu, in ba ku manta ba, nan wurin da na ce muku ba a reply, gashin da ƙasa, kowa ya kalla nan ƙasa me aka rubuta: "Cannot reply to this code", ma'ana ba na iya tura saƙo ko in yi reply in maida masu da ainihin reply su banki na. Ba a maida wa banki da saƙo. Da mutum ya ce maka haka nan, ƙarya ce, yaudara ne. Na biyu kuma, idan har alert na gaskiya ne da banki ne, to alert ɗin yana haɗe kansa. Misali yau muna 14 ga wata ko? To ku diba, da misalin ƙarfe 8:24 gashi an turo mini kuɗi 14,000 yau ɗin nan. Kun gani jiya aka turo mana kuɗin, ga su nan 7,000 ko? Ga su nan wurin da misalin ƙarfe su kuma da aro ɗin nan, misalin ƙarfe 3:30 da minti 3 ko? To kun ga alert ɗin jiya da na yau sun haɗe wuri ɗaya. Ina fata ku fahimta. Duk alert ɗin banki tun daga number 1 har zuwa number 10 har zuwa ƙarshen number haɗe kansa yake, 1 by 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har zuwa ƙarshe. Ba za ka ga alert ɗin banki ba yanzu nan wurin kuma ta cikin wani wuri, a'a. Misali, bari muku misali ku gane. Gashi nan wurin yanzu, kun gani ko? Kun gani gashi nan, kun gani gashi duk alert guda duk na banki ne gashi. Sorry, ku kalla tun daga ranar 10 ga wata. Kun ga na farko ya zo dan Laraba, ga wani ya zo, kun gani, kun gani. To in ta alert na banki ne yana haɗe kansa ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma abu na biyu, Kuskuren da masu amfani da abin da suke yi, kuskuren da suke yi shine wuri guda ne. Da yawa suna kuskure wurin rubuta wani abu, sai mutum ya rasa wai ya aka yi ko kuma meye ya faru wurin gano cewa shi wannan kuɗin da aka turo maka. Idan suna son su tura maka da scammers, to suna iya yin wani abu wanda kai ba za ka gane ba. Misali, amma saboda za a iya dole sai an yi kuskuren namba wurin, amma saboda sauri kai kuma kana ganin cewa ko kuma ƙwaƙwalwarka bata gane ba, ko kuma kana yin sauri ne, sai ka rasa yadda aka yi. Misali, kamar misali yanzu a ce UBA, ai haka UBA yake ko? Misali, kun ga nan wurin shine UBA ko? To bari ka ga misali yanzu kuma idan haka UBA yake, to amma wurin sauri kuma shi wancan scammers ɗin idan yana so ya cuce ka zai iya maka haka. Misali, sai maka haka UBA, sorry, kun gani, kun ga wannan na farkon nan gashi nan UBA shine asalin sunan banki, haka yake, ma'ana United Bank for Africa. To amma shi kuma wurin sauri sai ya zo ya rubuta maka wannan. Kun gani, maimakon ya sa U sai ya sa V. Idan da za ku kula da kyau, so da yawa alert ɗin da ake turowa na ƙarya, za ku ga cewa ana yin mistake na wani abu ko kuma ba haka ba. Misali, sai yanzu in rubuta Sterling, kun gani ko? Sterling Bank haka yake. To amma scammers idan ya zo yin amfani sai ya rubuta nan wurin. Misali, yana iya rubuta sai ya haka Sterling. To kun gani, kun ga wannan STARLING shine na ainihi, shine ainihin sunan banki. Wannan kuma ba shine ainihin sunan banki ba, wrong ne. To duk waɗannan hanyoyin guda huɗu, duk wanda ka bi, insha Allahu zai nuna maka cewa ana so ne a cuce ka, a zambace ka, a yaudare ka. Don haka ina ba 'yan uwa shawara da hanyoyin nan guda huɗu, kada mu yi wasa da su ba. Alert ɗin banki jere yake in arrangement way take, misali 1 2 3 4, ko kwana nawa ne jere kan shi zai cikin tsari. Na biyu kuma, ba a yi ma lambar banki replay, kada ku manta. Na uku kuma, ta hanyar da zaka gane shi ne cikin balance ɗin account ɗin da ke gare ka, ka yi cikin balance. Mun gode, mun gode. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi all. Mun gode. Sannan dan Allah muna roƙon ku da ku danna share, ku danna alamar liking domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.